Qalu inna lillahi. Ba sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wani mummunan rahoton da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin, irin yadda aka kashe fararen hula da kuma sojoji akalla sama da mutum 50 a kusa da ƙauyen Gao da ke a gabashin ƙasar ta Mali a ranar Juma'a da ya gabata. Bayan nan kuma aka zalika an ƙara banka wa motocin matafiya wuta da bayan da 'yan ta'addan suka yi musu kwanton ɓauna. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye, musamman ma irin cece kuce da ke gudana tsakanin AES da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ma dai irin yadda ECOWAS ɗin suka bayyana kan cewa akwai wasu daga cikin ƙasashen AES ɗin suna yunƙurin ganin sun dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai kuma fannin AES mutane da dama sun karyata akan cewa tabbas wannan labarin ƙanzon kurege ne, ba tushe balantana asali, domin Nijar da Mali da Burkina Faso ba za su taɓa juyawa tsakaninsu baya ba, kawai ECOWAS tana so ta ƙara shigo da wata manakisa ne a ciki. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV da ke kan YouTube, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara kai tsaye daga irin mummunar aika-aikan da 'yan tada kayan baya suka aikata na kashe mutane akalla fiye da mutum 50. Sama da mutane 50 ne aka kashe a kusa da garin Gao da ke a arewa maso gabashin ƙasar ta Mali a wannan Juma'a da ya gabata, bayan da wasu mahara ɗauke da muggan makamai suka yi wa ayar motocinsu kwanton ɓauna tare da rakiyar sojojinsu, kamar da wani jami'in yankin da mazauna yankin suka tabbatarwa manema labarai. Maharan sun kai farmaki ne a kusa da ƙauyen Gobe mai tazarar kilomita 30 daga Gao, a yankin da ƙungiyar da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da Alƙa'ida suka shafi shekaru 10 suna tada zaune tsaye a ƙasar ta Mali da kuma makwabtan ƙasar Burkina Faso tare kuma da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato da ilahirin yankin AES, inda 'yan tada kayan bayan suka kwashe sama da shekaru 10 suna gudanar da mummunar aika-aikan ta'addancinsu a wannan yankin. Sai dai kimanin gawarwakin mutane 56 ne aka rubuta a asibitin da ke Gao, in ji jami'in. Ya kuma ƙara da cewa akwai kuma waɗanda ba a san adadin sojojin da suka jikata ba a wannan mummunar farmakin da 'yan ta'addan suka kai. Ba a san iya adadin sojojin da suka jikata ba, amma sai dai kuma an samu gawarwakin mutane 56 aka rubuta a asibitin Gao, inda a ƙauyen Kobbe wannan mummunar aika-aikan ya faru. Sojojin Mali ba su amsa buƙatar jin ta bakinsu ba kafin haɗa muku wannan rahoton. Sai dai wani mazaunin Gao ya kuma ce an kashe kusan mutum 50 tare da ƙona motoci. Ana yawan samun munanan har-hare ta yadda sojoji ke shirya masu rakiya a kullum yaumin, in ji mazaunin garin. Mazaunin garin ya bayyana kan cewa ana yawan samun kashe-kashe duk da irin yadda sojoji suke nuna gagarumin ƙoƙarinsu da kuma namijin jarumta gurin raka al'umma idan za su wuce a wannan yankin. Amma kuma duk da hakan wasu lokutan ana iya samun irin waɗannan munanan aika-aikan kamar irin wanda ya faru a Juma'an nan. Rikici ya samo asali ne a yankin arewacin ƙasar Mali bayan samun tawayen 'yan awarin Abzinawa a shekara ta 2012. Tuni dai mayaƙan suka bazu zuwa wasu ƙasashe a yankin tsakiyar Sahel da ke fama da talauci a kudancin Sahara. Hare-haren sun kashe dubban mutane tare da haifar da rikicin jin ƙai, inda sama da mutane miliyan 3.2 suka rasa matsugunansu ya zuwa watan Janairu, a cewar ƙungiyar kula da hijira ta duniya da ta bayyana kan cewa tabbas wannan yankin suna fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara matsa ƙaimi da kuma ci gaba da ƙara kai munanan hare-hare akan mutanen da ba su ba su gani ba. Wannan kenan. Haka kuma zalika dai in koma can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin Nijar za ta yi taro a karon farko don tsara komawa dimokuraɗiyya. Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta kafa kwamitin da zai gudanar da babban taro domin tsara dokoki kan tafiyar da ƙasa a lokacin mulkin su na riƙon ƙwarya. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasar ke son ji shine wa'adin da mulkin riƙon ƙwaryar sojoji zai ɗauka. Muna tsaran duk wanda za a tura zuwa taron ya kasance wanda ya san matsalolin da suka shafi jihar da kuma zai iya cire kitse daga wuta, a cewar Abdu Ɗannaito, shugaban ƙungiyar fararen hula na Kodayi a Katsinan Maraɗi.
Ce abin da 'yan ƙasar ke son gani daga wajen mambobin kwamitin shine a tattauna kan matsalolin da ƙasar ke ciki da kuma magance su ta inda kowane ɗan ƙasa zai samu moriyar lamarin. Wasu daga cikin 'yan jamhuriyar ta Najeriya ɗin na fatan ta Nijar ɗin na fatan cewa waɗanda ke cikin kwamitin ba 'yan amshin shatan sojoji da ke mulki ba ne. Taron muhawara dai shine irinsa na farko da sojoji suka kira don ƙoƙarin ganin an koma mulkin dimokuraɗiyya tun bayan haɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a watan Yulin shekarar bara. Sai dai kuma har yanzu dai akwai mutane da dama da suka nuna kan cewa ba sa goyon bayan ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda da dama dai suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan cewa gwara sojoji su ci gaba da mulki, saboda idan aka ce za a dawo da mulki ga fararen hula babu wani abin da zai tsinana, domin fararen hula a baya sun jima suna gudanar da mulki. To wanda har yanzu dai a cikin ƙasar ta Nijar kan mutane wasu ya rabu kaso biyu, inda wasu suke goyon bayan ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya, wasu kuma suna ganin cewa ai babu amfani a ce za a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma dai kuma sauraro, kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan da a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuna ganin gwara dai sojoji su ci gaba da gudanar da mulkin nasu kamar dai yadda suka saba? Idan kuma koma can ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Kebbi, inda gwamnatin Kebbi ta shirya gudanar da auren gata, ta faɗi wanda za su amfana da wannan yunƙurin na auren gatan. Gwamnatin Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasir Idris ta fara shirye-shiryen gudanar da auren gata a jihar. Gwamnatin za ta gudanar da auren gatan ne ga mutane akalla sama da mutane 600 waɗanda suka haɗa da anguna 300 da amare 300 a ranar 27 ga watan Fabrairun wannan sabuwar shekara da muke ciki. Shugaban kwamitin shirye-shirye Alhaji Suleiman Argungu ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Lahadi a birnin Kebbi. Ya bayyana cewa ana gudanar da shirin ne tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai zaman kanta wato Nafisa Nasir Charity Development Foundation. Ya bayyana cewa an kafa kwamitoci daban-daban domin gudanar da wasu muhimman ayyuka da suka haɗa da gwaje-gwajen lafiya a cikin ƙasar, a cikin jihar. Ya ce gwaje-gwajen da za a yi akwai gwajin ciki, gwajin jini domin tantance genotype da gwajin cutar HIV wato kanjamau. Hakanan kuma za a tantance matsayin aiki ko sana'ar angon domin tabbatar da cewa yana da damar da zai kula da matarsa bayan an yi aure. Alhaji Suleiman Argungu ya bayyana cewa shirin na auren gata zai mayar da hankali ne kan marayu, zaurawa da mutanen da ke da bukatu na musamman ba tare da la'akari da kabilarsu ko kuma addininsu ba. Ƙara da cewa shirin cika alkawari ne da gwamnan Nasir Idris ya yi na gwamnan jihar Kebbi ya yi yayin da aka gudanar da auren gata a baya, inda ya sha alwashin cewa za a riga gudanar da shi lokaci zuwa lokaci domin tallafawa marasa hali su ma samu su shiga daga ciki su yi auren nan, su ma su ɗiba roman demokaradiyyar aure da kuma irin ladar da ke da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa. Gwamnatin jihar Kebbi za ta bayar da kuɗi naira 180,000 a matsayin sadaki ga kowace amarya daga cikin amare 300 da aka zaɓo a faɗin ƙananan hukumomi 21 na jihar. Hakan na nufin gwamnatin za ta kashe jimillar kuɗi naira miliyan 54 a kan kuɗin sadakin da za a ba iya ɓangaren amare. Wannan kawai iya kuɗin sadaki ne naira miliyan 54. Baya ga haka, gwamnati za ta samar da kayan ɗaki da kayan abinci ga ma'auratan domin ƙarfafa rayuwarsu ta aure. Na mutane da dama dai suka tofa albarkacin bakin su tare kuma da nuna farin ciki akan wannan yunkuri da gwamnatin jihar Kebbi take yi na gurin ganin ta gudanar da auren. Duk da dai wannan ba shine karon farko da aka fara auren zaurawa da marayu a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ba, domin an jima ana yin hakan a yankin jihar Kano Dabo, inda a nan ma dai ake aurar da zaurawa da dama da kuma marayu tare kuma da marasa galihu.